Kamar yadda shi Alhikima bai fahimta ba, wannan kama haɗa 'yan social media ne da rigima da iyayen gidansu. Sometimes iyayen gidan nan nasu ba su suke ɗaukan aiki su ba 'yan Kannywood ba. Wani zubin 'yan Kannywood ɗin da kansu suke cewa, "A to, mun ga wane yayi aiki kaza na alkhairi, saboda haka bari mu zo mu tallata manufofin shi, wanda idan mun kai masa wannan talla, in ya gani zai iya mana ihsani." So wannan abin da Alhikima ya kamar yana ƙoƙarin toshe ma wasu hanyar cin abincinsu ne. To, da farko dai sunana Ambassador Ali Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Al'atuwak Madagwal. To, gaskiya dai ni zan iya cewa da farko wanda ya taso da wannan a cece kuce, wato shi Alhaji Alhikima. So ni ina ganin wannan abu ne wanda kamar ya zama haɗa faɗa ne da kuma kawo tarnaƙi a cikin al'umma. Wanda mu a matsayinmu na matasa kamata ya a ce mun ɗauki wani gaɓare na haɗin kan jama'a da kuma zaman lafiya a ƙasanmu Najeriya. Aikin social media aiki ne gawurtacce. Ni zan iya maka misali da ni kankin kaina. Ni na yi social media, irin wannan tallace-tallace na social media na yi shi a Kwankwasiya, wanda duk Najeriya kowa ya sani ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka dinga tallata manufofi na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a wannan lokacin kowa ya sani ba data ake saka mana ba, ba kuma kuɗi ake bamu ba. Wannan ƙashin kanmu ne, ra'ayinmu ne yasa muke yin waɗannan abubuwan. To amma at the end of the day zaka ga maybe duk 'yan siyasan nan waɗansu zaka ga mutuwar zuciya suke sa matasa. Me mutuwar zuciya? Ka zo kana yi wa ɗan siyasa social media, ka kai aƙalla shekara 10 ko shekara 5, ba data ake sama ba, an maka abin duniya shine lokacin azumi in ya zo za a iya ɗauko buhun shinkafa a rarraba muku, ko kuma a ɗauko rago guda ɗaya kuku 10 da sallah a ce gashi nan ku je ku raba. Wannan shine abin da mafi akasari aka fi yi wa 'yan social media a nan arewacin Najeriya, wanda hakan kashewa 'yan matasanmu zuciya yake yi. Kai baka tsaya ka nema wa kanka mafita ko hanyar da ya kamata ka dogara da kanka ba ta hanyar koya wa kanka sana'o'i. Ka zo kana tallata wani, shi yana zuwa yana samun kuɗi da kai, yana kuma kai ba baka yake yi ba, ƙarshe yana ci ne da shi da 'yan uwansa da matansa da 'ya'yansa. Kai an bakka da social media, ka yi posting ɗin shi a zage ka, wasu su ci mutuncinka, wasu su zagi iyayenka, su aibata ka. So ni ina ganin wannan abu ne wanda ya kamata ma a tsaya a wayarwa da duk both side ɗin kai. Kamar yadda su ma 'yan Kannywood sana'a su suke yi, wasu 'yan siyasan ne suke da interest da su, wasu kuma su suke da interest da 'yan siyasa. Sometimes za a ga wani 'yan siyasan yaran su ne suke jawo 'yan fim su ce musu, "Da Allah muna da mai gida, muna son a zo a tallata mana hajarsa, a tallata mana shi." So za su yi aikin, wani zubin su kai, sai sun kai ne sannan ake ɗaukan kuɗi a ba su, wanda mutane da dama ba su gane ba. Kuma kamar yadda shi Alhikima bai fahimta ba, wannan kama haɗa 'yan social media ne da rigima da iyayen gidansu. Sometimes iyayen gidan nan nasu ba su suke ɗaukan aiki su ba 'yan Kannywood ba. Wani zubin 'yan Kannywood ɗin da kansu suke cewa, "A to, mun ga wane yayi aiki kaza na alkhairi, saboda haka bari mu zo mu tallata manufofin shi, wanda idan mun kai masa wannan talla, in ya gani zai iya mana ihsani." A wai ina bakin 'yan Kannywood ba ne ba, na yi harkar social media, ina daga cikin waɗanda ne social media wanda ni ban yi benefiting da ita ban samu komai da ita ba.
Ana ganin cewa kayi harkar social media kuma kayi harkar fim, kowane ka san yadda yake, kuma kowane kana amfana da shi, ba ma ka amfana da shi ba. A iya ganin cewa ya kamata daga cikin masu social media ne ko masu harkar fim ya kamata su fito su yi wannan magana. Me yasa shi Alhikima zai zo kamar ya haɗa wata husuma tsakanin masu harkar social media da kuma masu harkar fim?
Shi ne na gaya maka, ai abin da ya yi ɗin bai kyauta ba. A matsayinsa na babba wanda ya san me yake yi, kamata ya yi ya haɗa kan kowa da kowa. Kamata ya jawo hankali, saboda kaga ba ma iya 'yan fim da 'yan social media ya haɗa ba, hatta su iyayen gidan 'yan social media nan da su 'yan social media an haɗa su fitina. Because ita harkar siyasa kowa ya sani harka ce mai girman gaske, wanda ita harka ce wacce tana buƙatar kowa da kowa. Kowa da akwai rawar da zai iya taka maka. Kuma sannan abin da shi Alhikima bai gane ba, shi ɗan siyasa ko da yaushe yana neman mutane ne.
Ba kuma yana so a raba shi da mutane ba, saboda dama abin da ya ɗauko kenan na cewar zai yi sabin mutane, zai taimaki kowane ɓangare, zai kowane ɓangare adalci. So saboda haka su 'yan Kannywood suna da damar da za su yi ra'ayinsu na siyasa, kuma su ma 'yan social media, wanda kaga kana bin mai gidanka baya kyautata maka, hanyar ɗaya ce, sai ka nemi wata mafitar. So amma ba wai a zo a ce za a dinga gwara kawunan mutane ana haddasa fitina ba. Mu a matsayinmu na waɗanda muke son zaman lafiya ya wanzu a ƙasar nan, muna son haɗin kan kowa da jama'a da al'umma, a dinga haɗa kan jama'a. Bai kamata a samu wannan functions ɗin ba, saboda zai kawo hargitsi, zai iya kawo barazana da dan za a iya haɗuwa a wani wajen a fara rigingimu, wanda kaga waye ya causing ɗinsu, shi da ya fara yin wannan maganan. Duk wani abu da zai faru na rigima ko a jiwo wani ciwo ko a wani zage-zage, shi ma yana da kamasho.
To abin da abin tambaya shine, kamar ma abin ya zama fitina a kafafen yaɗa labaru na social media. A iya cewa shi yana da hurumin ma da zai zo ya hana wani ɗan social media magana ko ɗan fim magana akan abin da ya shafi siyasa, saboda shi an san yana harka abin da ya shafi
Ai ba zai yi ba, shine ai gurguwar fahimtar da yawa abin. Yanzu shi ba tallan magani yake ba, misali. Yana tallan magani, yanzu an ce daina tallan magani, hanyar cin abincinsu ne. Su ma 'yan Kannywood ɗin na hanyar cin abincinsu ne. Su ma 'yan social media, kowa yana neman dodo ɗaya ake wa tsafi. Shi wanda yake shugaba, wanda yake neman kowa da ya bashi gudunmuwa, shi ma in ya samu dama ya bashi, shi ya san wanda ya taimake shi kuma ya san waɗanda zai taimaka. Sometimes wasu an taimake su ma, amma ba za su nuna an taimake su ba. Akwai wanda za a yi musu alherin ma ba za su nuna an musu ba. So ka gani, sannan irin wannan abubuwan kaga zai dinga kawo tarnaƙi ne a cikin kowa yana da amfaninsa. 'Yan social media suna da amfaninsu, 'yan Kannywood su ma suna da nasu amfanin. So babu amfanin ka zaɓi wani ɓangare ka ce wai ɓangare kaza, maybe in kana da grudges da wani. Ni yanzu bari ka jin gaya ma, akasari akwai waɗanda ina da grudges da su a Kannywood saboda rashin saɓanin fahimtar mu da bai zo ɗaya ba. Ka gane ai. So 'yan social media akwai waɗanda muke da grudges da su, amma ni a so samu na kowa a masa adalci. Kowa gwargwadon wahalar da ya yi da aikin da ya yi, inda hali a taimake shi, a taimake shi. Ni ba na ma kowa baƙin ciki ba, kuma ma san ya zamanto al'ummar mu ta ɗarsu, saboda Allah subhanahu wata'ala kowa ya yi da hanyar cin abincinsa. Wallahi al'azim, in muka kwantar da hankalinmu, babu wani wanda ya isa ya toshe ma wani hanyar cin abincinsa. So wannan abin da Alhikima ya kamar yana ƙoƙarin toshe ma wasu hanyar cin abincinsu ne. Wanda ni kowa ya sani ma, ni a wannan siyasan ma ta 2027 ina da jam'iyya ta, wato jam'iyyar PDP. Babu wani ɗan jam'iyya da zan je in tallata shi saɓanin ɗan jam'iyya ta na PDP.
To ya kake kallon sauran al'umma da kake da aƙida nan ya kasance suna da aƙida, dan ana ganin cewa irin kamar irin yawan yawo ne, ba a ma san inda ka fuskanta ba ne ake ganin shi yasa ake musu wannan kallon kallon.
A'a, lokacin da nake wannan yawon ɗan midiyan ne ni ma. Duk inda na je na ga ba a min adalci ba, zan yi ƙoƙari in bi wanda nake ganin zai kyautata min, zai min adalci. Ai siyasa a duniya ake yin ta, lahira ban muka je nafsi nafsi za a yi. Ba inda wai mala'ika zai tambaye ka ya ce maka wai ya kuka yi zama da mai gidanka. Za a tambaye ka ya addininka, ya kai bautar Allah, waye annabinka. Shine tambayoyin da za a maka a kabari. So wannan abu ne na duniya, so da duk wanda za ka yi rayuwa da shi, in dai harka ce ta siyasa, in dai zai taimake ka, ya taimake ka a nan. In ba zai iya taimakon ka ba, ya baka ka tafi inda za kake ganin a nan mafitar ka take, a nan za a taimake ka. Wannan ni ina ganin shine, kuma hakan in kai ba wai butulci ba ne. So da mafita shine matasa su ƙara zage dantse wajen neman wa kansu hanyoyin samun alheri, ba wai su je su fake a gindin wani ɗan siyasa da sunan wai zai musu arzikin da Allah bai musu ba. Arzikin Allah yana nan yalwatacce ne. Yawwa, in za ka yi social media ka na ɗan siyasa ban hana ka ba, amma ya zamanto kana da wani option na wani aiki da kake ko wata sana'a ko wani abu da ka dogara da shi. Dan in dai za ka ce ka ɗauki dogaranka ga baki ɗaya ka ba 'yan siyasa, to gaskiyan magana za su yi failing ɗinka at the end of the day. Kuma idan an maka abin da aka yi ma ka fito ka nuna damuwarka, mutane fa ba za su yadda ba, mutane ba za su yi supporting ɗinka ba, za su ce ƙarya ma kake yi.